Ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Idan dai mai imani kake, ka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wajibi na idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ke haɗu da ‘yar uwarki musulma, kafin ina kwana, kafin ina wuni, kafin ina dare, kafin in yalli jam, kafin ya karo, kafin good morning, kafin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka haɗu da ɗan uwanka, manzon Allah ya ce ku yaɗa sallama a tsakaninku. Wannan shine ka'ida, shine cewa lallai kai cikakken ahlus sunna kake. Amma ina ka samo ka ga ɗan uwanka ka wuce? Ina ka samo ka ga ɗan uwanka ka ƙi mai sallama? A ina ka samo ka ga ɗan uwanka amma ka sha toka, ka muski fuska, ka ƙi mai sallama? A ina ka samo wannan? Ya ku bayin Allah, in muna son mu gama lahiya, wallahi dole sai mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka da ka isko majalisa, kafin komi, kafin hirar komi, assalamu alaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani ya zo ya wuce a gabansa ya ce assalamu alaikum. Manzon Allah ya ce wa alaikumussalam, ya ce yana da lada 10. Wani ya sake zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullah, ya ce wannan yana da lada 20. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Manzon Allah ya karɓa ya ce wannan yana da lada 30. Kenan idan ka yi sallama akwai nasara a ciki ko babu? Akwai samun yardar Allah ko babu? Akwai samun lada ko babu? Akwai biyayya ga sunnar Annabi ko babu? Ya ku bayin Allah, za mu rinka wa juna sallama? Ban jiya ba, za mu rinka wa juna sallama? Inda gaske muka yi, mu ce Allahu Akbar. Idan yaro ya ga babba ya yi mai sallama. Idan yaro ya ma sallama, kai kuma babba ka ansa. Kai kuma idan ka ga na ƙasa gare ka, kai ma yana zaune akan hanya, ka yi mai sallama. Babu girman kai a cikin sha'ani na sallama. Inda ka haɗu da musulmi, wanda duk ya fara yin sallama shine ya fi fifiko a wurin Allah subhanahu wataala. Don haka ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira ya ce wallahi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Wallahi ba za ku shiga aljanna ba sai kun zama masu imani. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan imani. Wala tu'minu hatta tahabu. Ba za ku zama cikakkin masu imani ba sai kun so junanku dan Allah, sai kun yi soyayya da juna dan Allah. Sannan wala tu'minu hatta tahabu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku sahabbai, ashe ba zan nuna muku wani abu ba wanda idan kuka riƙe, kuka yi da safe, kuka rinka yi da safe, kuka rinka yi da yamma, kuka rinka yi da marece, kuka rinka yi da daddare, kuka rinka yi a cikin rayuwarku gaba ɗaya, za ku samu ƙaunar juna, za ku samu soyayyar juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yaɗa sallama a tsakaninku. Shi yasa sallama tana kawo soyayya, sallama tana kawo aminci, sallama tana kawo haɗin kai a cikin al'umma. Ya ku bayin Allah, duk mai kiran kanshi ahlus sunna, ɗan izala, wajibi na kafin ka fara yin kowace irin magana shine a fara jin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin me? Domin wannan ita ce koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah.